KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله، أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله، ولا مخمصة في سبيل الله، ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار، ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به، ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To, bismillahir rahmanir rahim. Summa yati bayanun shamilin, sannan bayani zai zo wanda ya haɗe dukkan abin da ake buƙata li ahli Madina, ga mutanen Madina, allati hiya qasbatu biladil Islam, wanda shine zuciyar garuruwan musulunci, wa quwwatu imanihim, kuma shine ƙarfin imaninsu, wa ma bazaluhu, da kuma irin ƙoƙarin da suka bayar fi sabilillah, saboda Allah, min at-tadhiyati, na ayyuka na ci gaba. Wa qala, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala: ma kana li ahli Madina, ba shi wayewa ga mutanen Madina, wa man hawlahum, da wayanda a gehen su, min al-a'rabi, na ƙauyawan daji, ba shi yawa gare su wa an yatakhallafu an rasulillah, su yi jinkiri su kibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza gaza, in ya haita yaƙi. Ba yiwa ga mutanen Madina manzon Allah ya haita yaƙi ba su hita ba. Ba yiwa ga mutanen da a gehe gehen garin Madina manzon Allah ya haita yaƙi ba su hita ba. Wala yargabu bi anfusihim an nafsi, ba yiwa su yi kwaɗayin kare kansu, an nafsi, su hita batun rayuwa ta yi, ai bi an yasunuha, su kare rayuwarsu, amma radiyahu li nafsi, ga abin da shi annabi ya yarda da shi, mina shada'idi, do wani tsanani da annabi ya yarda da shi, to bayyewa su su hana kansu wannan tsananin. Wa huwa nahyun, kun ga wannan hani ne, amma bi lafzil khabri, ya zo da lafazin labari. Zalika nahyu an takhalluf, wannan hani da an kai musu, an kace kada su yi jinkiri idan annabi ya hita, bi annahum, saboda su, ai bi sababi annahum, domin su, la yusibuhum zama'u, babu wani kishirwa da ya same su a dashin, wala nasabun, ko wata wahala, wala makamasa, ko yunwa, ju'un, babu wata kishirwa da za ta same su, ko wata wahala, ko wata yunwa, fi sabilillah, saboda Allah. Wala yata'una mawdi'an, ba za su taki wani mawdi'an, wani mataki wurin takawa ba, masdarun bi ma'ana wada'u, ba za su taki wani wuri ba, ya gizu alkufara, wanda takin wurin nan yana husa ta kahirai. Wala yanaluna min aduwwin nailan, min aduwwin lillahi nailan, kuma ba za su samu wata nasara daga makiyan Allah ba, katalan, kamar su kashe su, aw asaran, ko su kamo su matsayin bayi, aw nahaban, ko su kwato musu dukiya matsayin ganima, illa kutiba lahum bihi amalan salih. In mutanen Madina suka yi ɗaya daga cikin waɗanga abubuwa, illa kutiba lahum bihi Amalan salih, sai an rubuta musu lada mai aiki mai kyawu da wannan, don a ba su lada babba. Lijazu alaihi, don a saka musu gare shi. Inna Allah, lalle Allah, la yudiyu ajra muhsinin, baya walakanta ladan masu kyautatawa. Duk wanda yayi abin ƙwarai, to Allah bai lalata lada tai. Duk wanda ka gani cikin matsala, abin ƙwarai abbai ba, amma duk wanda ya abin ƙwarai, Allah bai walakanta shi. Ai ajrahum, baya walakanta ladarsu, bal yuthibuhum, yana ba su lada ga abin da suka aikata. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku riƙa aikata ayyukan ƙwarai domin Allah ya ba ku lada. Ya ce inna Allah la yudiyu ajra muhsinin, lalle Allah bai lalata ladan masu kyautatawa. Duk mutanen da ka kyautata suna abin ƙwarai, to Allah na nan kula da su. Bal yusibuhum, a lada ma yake ba su, ba walakanta su zai yi ba. Fihi ya izharu mahallin idmar, cikin wannan akwai bayyana bagiran da aka ruhi, isharatan ila annahum muhsinuna, don a yi ishara cewa waɗannan mutane su ne masu kyautatawa. Wa madahahum bi zalika, kuma Allah ya yabe su da wannan, ya ce wala yunfiquna nafaqatan.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم، ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Wala yunfiquna fihi nafaqatan sagira, kuma wajen ayyukan jihadin nan ba za su ciyar da nafaqatan sagira, wato ciyarwa ya karama ba, walau tamratan, ko da ɗan dabino ne suka bayar sadaka, wala kabiratan, ko kuma wani ciyarwa babba. Wala yaqta'una wadiyan, ba za su yanke wani rahi bisairi su yi ta taya daga farko ne har su kai ƙarshe ne ba, illa kutiba lahum zalika, sai an rubuta musu sakamakon wannan aiki. Duk abin da suka yi sai an rubuta musu. Liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, domin Allah ya saka musu da mahi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa, ai jaza'ahum, don ya cika musu sakamakon su. Saboda haka shi Allah ga ƙa'ida tai, kowa yayi abin ƙwarai sai ya saka mai da abin ƙwarai. Summa inna al'amra bil khuruj ila al-qital, sannan umarnin da ya ba su a ce a hita zuwa jihadi bi sabilillah, wa nahyi an takhalluf, ya ce kuma kada kowa ya zama ne, kowa ya fita, kada ya ce bai hita. Wannan la yaqtadi ihmal sa'iril wajibati, wannan bai sa baya hukunta a jihar da sauran wajibai. Ba a cewa duka gaba ɗaya a hita a ta zuwa jihadi, a'a, za a raba ne, wasu su yi nan, wasu su yi can, sai ya zama kowane bagire an tare, ba a walakanta sauran abubuwa min bina umma, na abubuwan da ake gina al'umma da su, mina fiqihi, na fiqihu, a da'awa, ga da'awa. Dole ne a sa wasu mutane su taimaka makaranta su yi fiqihu don da'awa, wato su gano addini, wa hamle awamiriha, da kuma ɗauka abubuwan da da'awa ta yi umarni, wa nawahiya, da hanin abubuwan da ta yi hani kuma, ila al'aqasi, a ɗauki matsalolin da'awa zuwa ga ƙasi, wurare masu nisa, wal adarafi, da kuma gehe-gehe. Dole ne ana so addini ya ci gaba, dole na sai an tanadi malamai waɗanda sun ka dace, sai a sa su su shiga wurare daban-daban don su wayar da kan mutane. Wa min huna nabbaha al-muslimina, daga nan Allah ya tunatar da musulmai, ila hadha al-janib alladhi la yaqillu ahamiyatan, zuwa ga wannan gehen da muhimmanci ne bai yi karanci anan na fara fil qitali, cewa da an kai a hita yaki, to a sa kuma wasu su tai makaranta su koyi karatu don da'awa zuwa jihadi bai hishi muhimmanci ba. Kun gani, wato duka abubuwa yadda ake yin su yanzu, ko matsalolin gana Najeriya, da a ce gwamnati tana da kulawa, ta dibi malamai waɗanda suka dace, ta riƙa hulɗa da suwa, suna wayar da kan mutane cewa matsaloli in suka samu ƙasa ko suka samu 'yan ƙasa, ga Allah aka dawowa, a yi ta addu'a ga Allah, a yi ta istighfari, sai Allah shi kawo mahita. To gwamnati ita ɗai ba ta iya yin wannan aiki kai tsaye, amma tana iya amfani da malamai su wayar da kan mutane, kamar irin lokacin nan da muke ciki.
Wato lokacin tafsirai ko ina malamai su wayar da kan mutane kamin azumi ya wuce, in Allah ya so mutane sun gane da yawa, sai a yi ta istighfari, a yi ta tuba. Kwana biyu sai ka ji an ci naira darajarta ta dawo, shikenan farashi ya sauka. Saboda ita da'awa wato ana walwale abubuwa da yawa da ita, amma fa sai an tanada masu yinta, sai an tanada masu yinta. Ko da kun ka ga wato abubuwa sun yi nasara, masu da'awar tanadin su ake yi, ba wai kowa ya sha daɗin baki ne ya faɗi abin da ya ga dama, tunda ya ga ba a ɗaure shi, ya faɗi abin da ya ga dama ya ce ya faɗi. Ba wai haka nan dai aka ƙyale mutane ba. Tanadin malamai aka yi waɗanda ka iyawa, waɗanda an kasan suna iyawa kuma suna da kishin addininsu, suna da kishin ƙasarsu. To wayannan mutane su ka iya wannan aiki na wayar da kan mutane a gane addini kuma a gane mutuncin ƙasa. Idan ƙasa ba ta da natsuwa, ba ta da kwanciyar hankali, addini yana da waya a yi shi cikinta da kyawu. Kuna ganin abin na tsibirin Gaza, kuna ganin yadda ake yi, ana so a yi sallah kuna ganin ba ta yiwuwa saboda babu natsuwa. Ana so a yi sallah kuna ganin ba ta yiwuwa, sai a shiga a masallaci kuna ganin wada an shiga masallaci da yawa kamin a ga masalla mutane Allah ɗaya san waɗanda aka baro ga wasu cikin masallaci. To duk irin wannan kunga ya nuna wanda adda hankali zai yi tunani, ƙasa fa ƙasa ce, babu kuma abin da ya fita in ba addini ba. Ƙasa fa ƙasa ce, babu abin da ya hita in ba addini ba. Saboda haka dole ne kowane mutum ya san mutuncin kai ne, ya san mutuncin addini ne, ya san ko mutuncin ƙasa ta ƙasa ta ƙasa ta, ya ɗauki dukkan mataki wajen cewa ƙasa ce ta ci gaba, ƙasa ce ta zanna lahiya, shi mata addu'a, shi mata aiki gwargwadon wanda ya ka iyawa, ya ba ta gudunmawa har a samu naira darajar ta ta dawo, komi ya dawo zakyawo. Allah ka taimaka mana, kai mana jagora. Wa ma kana mu'minun.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Kuma wa ma kana mu'minuna, ba shi yawa ga musulmai gaba ɗaya, liyan firu ila gazawa kafatan, sai ta zuwa yaƙi gaba ɗaya. Bai yiwa a ce duk kowa ya fita zuwa yaƙi, dole ne a raba, wasu su yi wannan, wasu su yi wancan. Falaula dammi abin na wahalla bit tahdidi ala talab, wato kamar lallashi. Falaula na abin nan, me yasa na fara min kulli firqatin, me yasa ba a samu jama'a min kulli firqatin cikin kowace kabila ba, minhum da'ifa, cikin kowace kabila a samu da'ifa, wasu jama'a, jama'atu, wato wasu jama'a su fita wajen jihadi, wa makathal baqu na saura kuma su tsaya gida, liya tafaqahu fi dini, don su yi neman fahimta ga addini. Me yasa wato ba a kakkasawa, wasu su fita wajen jihadi, wasu su ta koyon addini? Saboda dole ne mutane su koyi addininsu. Wanda bai san addini ne ba zai yi rayuwa, rayuwar da ba ta da kyawu ga addini ne. Saboda haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ka nihi da alheri to yana ba shi fahimta ga addini. Duk wanda kaga Allah ya taimake ka da abin duniya, in dai kaga bai baka ganewa ga addini ba, to bai son ka. In dai bai baka ganewa ga addini, bai son ka. Shi yasa annabi ya ce duk wanda Allah yake nuhi ne da alheri to yufaqihu fi dini, yana ba shi fahimta cikin addini. Ku yi ta ƙoƙari ku koyi fahimta addinin ku, ku san yadda za ku bauta wa Allah, ku san yadda za ku yi ibada domin a samu mahita. Ita duniya ga da kuka gani ba wurin zama ba ne. A kwana a tashi sai ka ji an ci ka wuce, abokinka ya wuce. To can inda za ana can na a gidan zama.
Kuma ba a samun abin da aka so sai an koyi addini. Saboda haka ita ƙoƙari a ita koyon addini lailan wa nahara. To me yasa ba a samu wasu jama'a ba li tafaqahu fi din? Ai adda'ifatul kharija, jama'an nan da suka hita, allati la kafa'atul littafaqui, wadda ta dace da koyon ilimi. Don kuma in za a aika sai an dibi waɗanda sun ka dace, waɗanda in an koya musu suna ganewa. In sun ka yi karatu sun ka dawo, wal yunziru qaumahum, don su wa mutanen su gargaɗi, alladhina makathu fil a'mali ukhra, yan uwan nan nasu waɗanda suka zanna ga wasu ayyuka, su ko sai su yi musu gargaɗi, wato su karantar da su, waɗanga su te koyon addini, waɗanga su te koyon aiki iri kaza, min umuri wajibatil umma, na al'amuran wajiban al'umma allazima wadda addole. Idza raja'u, idan suka dawo, ai annafiru alladhi kharaju littafaqu, su jama'an nan da sun ka te don koyon ilimi, idza raja'u ilaihi, in sun ka dawo ga mutanen su, ai qaumihim almakisina, mutanen su wa'anda a zaune gida sun ka dawo wurin su, lita'alimihim ma alimu, don su koya musu abin da sun ka koyo, mina ahkami, na hukunce hukunci. Wato sai a tura ɗalibai su je su yi karatu, in suka dawo sai su karantar da mutane su ko karatun da sun kayo. Ba su zuwa sai da karatunsu ba, su karantar da mutane abin da aka koyo musu, abin da ake so kenan. La'allahum yahdharu, don mutanen da aka koya ma su ji tsoron saba ma Allah, don mutum bai jin tsoron saba ma Allah in bai san sabona ba. Amma idan aka koya musu sun ka gane abu kaza sabo ne, to za su ji tsoron yi ne. Bayan sun gane sabona, za su ji tsoron yin wannan abin da suka gane sabona. Ai abin na ya alamuna ma yajibu alaihim, su san abin da ke wajaba gare su, min wajibati dinihim, na wajibin addinansu. Wale ya komo aidan bi mutadallabati hayatihim ad-dunyawiyya, kuma don su tsayu da abin da rayuwarsu ta duniya take nema na abinci da kuma abin sha. Fala budda lil umma, babu makawa ga al'umma, an takuma rijaluha, dole mazajen al'umma su tsayu, fi kulli mayadin hayati, cikin dukkan ɓangarorin rayuwa. Babu makawa, dole wato mazajen al'umma su tsayu cikin dukkan matsalolin rayuwa. Kun gani, wata rana sallallahu alaihi wasallam yana ciki, kamar wadda Ka'ab bin Ujra ya ce, qala marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun, wani mutum ya biyo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fara'a ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min jildihi, sai sahabban manzo Allah suka ga ƙarhi nai wa nishaɗi da nishaɗi nai, ma ajabahum, abin da ya ba su sha'awa. Sun kalle shi, yaro na matashi, shi yaron ba rago ba ne. Kun san yara waɗanda an ragaye su ne waɗanda ka bin inuwa, in waga ta ƙare su koma can, kuma su ce daɗi suka son su ci, su yi babban waya. Kuma gashi bai da ko 100, amma gashi da waya ta kai ta 50,000, kuma ko sisi bai da. To yaran ƙwarai ba haka nan suke ba, tashi suka yi su nema da kansu. To sai wannan yaro ya biyo yana tahiya da ƙarhi haka. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, law kana hadha fi sabilillah, dan mutumin can inda hitowa gade wajen jihadi zana fi sabilillah, akwai ƙari ga dan mutumin can, inda dai jihadi zaina. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, ai in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Ai idan ya hito don ya samu abinci ya ba ɗiya ne sigaran yan ƙanana, to fa huwa fi sabilillah, jihadi na hito saboda Allah. Duk wanda ya fita ya je ya nemo abinci ta hanyar halat, ya to ya ciyar da ɗiya ne yan ƙanana, shi ma mai jihadi na fi sabilillah, in ji mai gida sallallahu alaihi wasallam. Wa in kharaja yas'a ala abawaihi shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah. In kuma ya hita don neman abinci ga uwaye ne guda biyu, innati da baba ne, wayanda suka tsufa ba su iya bido abinci, ya hita don ya bido musu, shi ma fa huwa fi sabilillah, ya hita jihadi ne saboda Allah. Wa in kana yas'a ala nafsihi ya ufuha, in kuma ya hita don ya nemo abinci ga kai ne, ya kare mutunci ne, ba zai zanna yana wa kowa Allah ya kyauta, muna nan daram sai kai, bai tsaya yawa kowa wannan, ya tebe dan nashi da kai ne, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, shi ma ya fita jihadi saboda Allah. Duk matashin da ya fita ya ta yayo aiki daji ya samu abinci, ko kuma ya ta yi aikin gwamnati, ko kuma ya yi dako, ko kuma ya yi wani abu mai kama da shi an ka biya shi, to in ya tsarkake niyya ta da shi da wanda ya fita jihadi fi sabilillah duk guda ne, duk guda ne. Shi yasa manzo Allah ya ce fa huwa fi sabilillah. Amma wa in kana kharaja riya'an wa tafakhuran fa huwa fi sabilish shaitan. Amma idan ya fito don riya, don alfahari, wato don ya tara dukiya ya yi takama, to fa huwa fi sabilish shaitan, wannan mutum ya hito akan hanyar shaitan. Saboda haka ku nemi arziki a cikin ƙasa, fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita zuwa kasuwa in dai ya yi niyya mai kyau, fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita wajen wani aiki da shari'a Allah ta halitta don ya samu abinci wanda zai ci, fa huwa fi sabilillah. Shi jihadi na ya fito fi sabilillah. Amma wanda ya fita don neman ya tara ya yi alfahari ga mutane, to wannan fa huwa fi sabilish shaitani, wannan ya fito akan hanyar shaitan ne. Kun gani, alfahari da riya ba abin ƙwarai ba ne, saboda haka annabi ya ce fa huwa fi sabilish shaitan. Amma neman abincin da zaka ci abin ƙwarai ne, ka nemi abincin da zaka ci abin ƙwarai ne, ka dai bi hanya mai kyau. Ka nemo ma ɗiyanka abincin da za su ci, abu na mai kyau. Ka nemo ma uwayenka abincin da za su ci, abu na mai kyau. Saboda haka kun gani da wannan yana da kyau in kuka je kuka yi bida kuka samu ku bar canyewa, ku kawo gida a dafa ma yaranku, a ɗiba a ba su, a ɗiba a ba ku, kowa ya ci. Kun yi jihadi fi sabilillah. Kuma da ka hita irin wannan hita, sai Allah ya kaddare ka da wani haɗari sai kan rasu, ka yi shahada, ka yi shahada irin wagga da masu zuwa jihadi ka yi, saboda ka hita ta hanyar da Allah ya umarci ka, ka hita ta hanyar aikin Allah. Ku riƙa yin manufa mai kyau ga duk abin da kuke yi. Amma wanda ya fita da niyya mara kyau, fa huwa bi sabili shaitan. Wa illa falam takun ummatun mustaqilla, idan al'umma ba su tsayu da kansu ba, to ba al'umma ce mai zaman kanta ba. Fa huwa amrun hayyun, al'amari na rayayye bayyananne, fi kulli waqtin wa hinin, cikin kowane lokaci, cikin kowane zamani, wa asarin kowane zamani. Wa dhikr tafaqquh fi dini yubayyana ahamiyatahu fil hayat, ambaton cewa a yi ƙoƙari a fahimci addini, a yi fiqh ga addini, yubayyana ahamiyatahu, wannan yana bayyana muhimmancin koyon ilimi fi hayati, a cikin rayuwa. Kowannen ku yayi ƙoƙari ya samu, akalla ka samu ƙawa'idin ka ka riƙe, ka tafi makaranta ka koyo farilla guda yau, gobe ka koyo guda. Farilla 18, kwana 18, kwana 18 ka san farillan sallah. Kwana 18 ka san farillan sallah. A yi ƙoƙari a zanka koyon addini, a bar zama haka nan, a zanka koyon addini, da talakawa da masu kuɗi har da sauran kai daɗe, kowa a yi ta ƙoƙari a yi ta koyon addini. Wanda Allah bai so bai fahimtar da shi addini, wanda Allah ka so shi ya ka fahimtar wa addini. Idh bihi tarbadul umma, idh bihi turbadul ummatu bil qawanin al ilahiyya, don da fiqhu aka ɗaure al'umma da dokokin Allah almardiya yardaddiya ladal kulli, wajen kowa da kowa. Wa baqil ma'lumati, sauran ilmomi, wal fununi da fannoni, min al istidadati liquwa, na tanadi na ƙarhi kowane iri, war ribadi da kuma ribadi li hibziha, don karewar abin nan al'umma gaba ɗaya. Duka wannan abu na wanda ake buƙata da shi. Saboda haka wajibi ne ga al'umma kowane ɓangare su shiga, kowane ɓangare su shiga. Ku ko ku zama masu kishin ƙasa. In kuka je kuka yi karatu, ku san cewa ƙasar ku ta taimaka muku. Saboda haka ku tsaya ku yi mata aiki, ku bar dawowa da kun dawo kun ka ga wata ƙasa inda aka samu kuɗi ku bar ƙasar ku, ba daidai ba ne. Ya kamata ka zan mutum mai kishi wanda ya san abin da ya kai. Ba a son mutum ya zama bai da kishi, bai san ciwon kai ne ba. Ba a son haka nan, ya zan kuɗi ɗaya ya sani, to ai can an hiba da kuɗi. Amma yanzu idan kana can Ai in ta kama sai a koro ka nan, idan ta lalace fa an ka koro ka, ka dawo nan fa. Ka gani, kamata yayi ka san abin da kake yi, ka zan ɗan ƙasa na gari, ka zan mai kishin ƙasa, ɗan ƙasa na gari. Wajibi ne ga mutum ya riƙa tunani ga abin da yake aikatawa. Allah ya mana jagora. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah wayanda suka yi imani, qatilul ladina yalunakum min kufari, ku yaƙi kahiran nan da kusa gare ku, al aqrabu, na kusa. In kun ka gama da na kusa, fal aqrabu minhum, sannan kuma waɗanda ka bi musu ga kusa gare ku. Walajidu fikum gilza, su samu kaurarawa gare ku, ai shidda, tsanani, ai aghlizu alaihim, ku tsananta musu. Wa ma'a zalika la tatajawazu hudud shari'a, kar ku ji an ce ku tsananta musu, kar ku ƙetare haddodin shari'a. Wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqina, lalle Allah yana tare da masu takawa, bil auni wan nasari, da taimako ne kuma da nasara ce. Allahumma ij'alna min ibadikal muttaqin. Wala anna sura nazalat liqada'il alaqati, domin sura ta sauka don ta yanke alaka bainal ummatil muslimati wa ghairiha, tsakanin al'umma musulma da al'ummar da ba musulma ba. Wa ashaddu musibatan alal umma, musiba wadda ta yi kowace tsanani cikin al'umma, munafiquha, munafukanta. Wato babu al'umma wadda a fitina ga al'ummar musulmi kamar munafukai. Kun ga aiko ƙasashen Turai in suna so su wargaza ƙasa, da munafikan Allah na ƙasa suka unhwani, sai su kire su can ƙasarsu, sai su iza su, su taho su kawo hitina ƙasarsu. To su munafikan Allah ko ina bala'i na su munafikan Allah. Allah shi ma musulmi maganin su. Idhum dakhiluna fi wasadiha, don su munafikai sun shiga tsakiya musulmi. Wa ma'aduduna min afradiha, kuma ana kiran guda guda na musulmi, tunda suna sallah sai a sa da suwa. Fala budda min ma'rifati, saboda haka babu makawa a san su. Min ma'rifati awdahi ayatin, babu makawa dole a san aya wadda ta bayyanawa, tubayyinu annifaqa, wadda ka bayyana minahici, min ikhlasi, daga ikhlasi, wadda za a yi amfani da ita a gane haƙiƙanin munafiki duk wanda ya cika ɓoyo. Hatta la yakuna, hatta takuna al'umma ala hadarin min nafsiha aidan, ha al'umma ta zama cikin tsoro ga kanta. Faqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce:
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wa idza ma unzila suratu min alqur'ani, idan aka saukar da wata sura cikin Qur'ani, wa minhum, daga cikin munafukai, ay min afradil umma, cikin guda guda na al'umma, man tazharu fihi alamatun nifaqi, akwai waɗanda alama munafici ka bayyana gare su. Wa huwa yaqulu li ashabihi, shi wannan munafikin yana ce ma abokai ne istihza'an, don izgili: wane, ka ji ayar da an ka karanta? Ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin kuwa ga aya wa ta ƙara ma imani? Ni wallahi wannan wa'azi ni komai bai ƙara min ba. Kun ga manya manyan alamomin munafikan Allah kenan. Ayyukum zadatu hadhihi imana, ay tasdiqan, wa ta ƙara ma wani gazgantawa. Qala ta'ala, madaukin sarki ya ce, ai fa ammal ladina amanu bil ikhlas, amma waɗanda suka yi imani suka yi ikhlasi, suna yin abin da suka yi saboda Allah, su ka aye Qur'ani duk ta zo, fa zadatu imanan, tana ƙara musu imani, wato tana ƙara musu imani. Wa haluhum, halin su, allati yu'rafuna biha, wanda aka sani su da ita wannan halin, hum yastabshirun, In Qur'ani ya sauko, suna ta murna, suna ta bishara, suna jin daɗi. Su muminai suna murna, suna jin daɗi, saɓanin munafukai. Su munafukai ba su ma son ana karanta Alkur'ani, sun yi son a yi ta hira. In aka zanna a yi ta hira, in aka gama bacin wanga shugaba, a sauka a koma a kama bacin wancan, a gama a ɓaci wancan. In an ka gaji da bacin shugabanni, a dawo a kama bacin masu kuɗi. In an ka gama, a ɓaci malamai. In an ka gama, a ɓaci dattijawa, a ɓaci tsofaffi. Haka dai a ɓaci maza kuma a ɓaci mata, don ita hira ba ƙarewa ta kai ba. Saboda haka ba su son saurari Alkur'ani. Amma su muminai, hum yastabshirun, su suna ta bushara, dakarun, kuma sun ƙi su wa'azantu. Duk wa'azin da ake kuma sun ƙi su gane. Ai la yatta'izuna, ba su wa'azantuwa. Wa idza ma unzila suratun.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Kuma su munafukai, wa idza ma unzila suratun, idan aka saukar da wata sura, fiha dhikrun, cikin sura an ka ambaci munafukai, wa qara'a annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karanta ta, sun ka ji ana bayanin munafukai, to nazara ba'duhum ila ba'din, sai kaga sashen suna kallon sashi, yuriduna alharba, gudu suke so su yi. Wanga na dibin wanga, so suke su gani ya za su yi su bar wurin. Ba batun gyara suka yi ba, ta su ɗaya za su yi. Yaquluna, suna ce ma yan uwansu, wane, hal yarakum min ahadin idza qumtum? Idan kun ka tashi da wurin ga, akwai wani mai ganin ku? In ba mai ganin ku, kawai mu tahiya mu. Wa in lam yarahum ahadun, idan aka ce ba wani mai ganin su, kamu, sai su tashi, wan sarahu, su tahiye su, su tashi ɗaya su tahiye su. Ya wanga karatu suka saurari, ana ce musu na kai, wanga karatu suka saurari, annabi ne ke ba karatun, amma ba za su saurara ba don an ambaci laihinsu. Wa illa, in ko sun kaga ko ina ana kallon su, to sabatu, sai su tabbata wurin, sai su yi zaman su, saboda su ba dan Allah suke abubuwa ba, ido su kawa. Idan an ce ba mai ganin su, to man sarafu, sai su juya jami'an gaba ɗai, min majalisar wahayi, daga majalisar wahayi, khawfan min al-ibtidahi, don tsoron kada a kunyata su. Allah ya ce to yadda kun kaga sun kau da kai ga sha'anin Allah, sarafa Allahu qulubahum anil huda, haka Allah ya karkatar da zukatansu daga shari'a. Allah ya karkatar da zukatansu, ya hana musu shari'a, bi annahum qaumun la yafqahuna al-haqa, don su munafikai mutane na waɗanda ba su gane gaskiya, la adami tadabburihim, don munafikai ba su fahimta. Duk wanda an kai musu wa'azi, duk misalin da an kawo munafikai ba su ganewa, saboda munafiki bai da basira, kuma yana nuna a wai ya kowa wayo, saboda haka ba ya ganewa duk abin da an ka faɗa mai. To Allah ka kare mu daga sharrin munafukai na ɓoye da na bayyane, wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba. Allah kai mana maganin su, ka kare mu daga sharrorin su. To sura ta zo ƙarshe, suratu Bara'a. Bada'at sura bi bara'atillah, sura ta fara da cewa Allah yayi bara'a wa rasulihi, manzon Allah yayi bara'a mina mushrikina, daga mushrikai. Wata kallama, kuma sura ta yi magana alaƙa da alaƙati, akan yanke alaƙoƙi, kowace alaƙa, bainal ummatil muslimati wal kufar, tsakanin al'umma musulma da al'umma kahirai. Sura ta yi bayani a yanke alaƙa kowane gehe bi wajen amin, da huska haɗaɗɗiya. To wata katumu, sura za ta ƙare bi bayanin silati bainan nabiyyi wa bainan ummati, da bayanin saduwa tsakanin annabi da al'umma ta, wa bayanin anna ma ja'ahum bihi, da kuma bayanin cewa abin da annabi ya zo ma al'umma ta da shi, fa innama huwa khairun, duk abin da in dai ya tabbata annabi ya zo da shi, to fa innama huwa khairun, dama abin na alheri na. In dai annabi ya zo da abu, to abin na alheri na. Wa umira huwa, sannan shi annabi an ka umarci an yi atami da ala rabbihi wa da ya dogara ga Allah shi kadai. Saboda mutane cikin suran nan kun ga da an kai ta jijjiwe abubuwa, kun ga da aka yi ta jijjiwe abubuwa.
Annabi ya yi nan, munafukai su yi can. Annabi ya yi nan, munafukai su yi can. Annabi ya kulla nan, munafukai su bayi. Saboda haka Allah ya umarci annabi kai ya dogara ga kowa. Wato wa umira huwa, shi an ka umarci an ya'tamida ala rabbihi wahdahu, shi annabi ya dogara ga Allah ne shi kadai. Hina yatawalla anhu man yatawalla, lokacin da duk wanda zai ba da baya ga annabi zai ba da baya, kowane na ka tahiya ta ya tahiya ta, annabi ya dogara ga Allah. Wa huwa nasiruhu, Allah shi zai taimaki annabi, wa kafiyahu, shi zai isa ma annabi. Saboda haka kun ga annabi kenan. To ita rayuwa haka nan take, kowa ka son ya samu sauƙin matsalolin rayuwa, to dole ne sai ya kakkaɓe kowa cikin zuciya ta. Ka yi hulɗa da mutane amma kakka dogara gare su. Ka yi hulɗa da mutane amma kakka dogara gare su. Duk wanda ka dogara shi, wata rana za ka ga mamaki. Wata rana za ka ga mamaki. Duk wanda ka dogara da shi, wata rana za ka ga mamaki. Saboda haka ka yanke da kowa, ka dogara ga Allah shi kadai. Shi adda bisa, shi adda ƙasa, shi adda gabar da yamma, shi adda kudu da arewa. Lillahi ma fis samawati ma fil ard. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. Kuma shi Allah, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, ko ana so ko ba a so, ba mai iya riƙe shi. Amma duk abin da Allah ya riƙe kuma, duk wanda aka son ka, fala mursila lahu min ba'di, ba mai iya sako shi bayan Allah ya riƙe shi. Saboda haka ka san wannan, Allah shi ka bayarwa, Allah shi ka hanawa, Allah shi ka tsarewa, Allah shi ka jarrabawa. To in ka san wannan, to ka dogara gare shi kadai. Mutane da yawa sun dogara ga Allah shi kadai, kuma Allah ya ishe su, kuma ya ba su kariya da tsaro ne. Mutane da yawa sun dogara da mutane, kuma ya wakilta su ga mutanen, kamar da ƙa'idar hadisi yake, man ta'allaka bi shay'in wukila ilai. Duk wanda ya dogara ga wani abu, to za a wakilta shi gare shi. Saboda kar ku dogara ga komi wanda ba Allah ba. Kasuwancinka ya abinka, amma kakka dogara da kasuwanci. Kasuwanci ba Allah ba ne. Wata rana ana iya wayewar gari babu kasuwanci. Ka yi noma, kakka dogara da gona. Noma ba Allah ba ne, ana iya wayewar gari babu shi. Ka yi aikin gwamnati, kuma kakka dogara da shi. Aikin gwamnati ba Allah ba ne, wata rana ana iya rasa shi. Haka dai duk abin da aka sa ka kai, amma zuciyarka ta dogara ga Allah. Huwal hayyul ladhi la yamut, wa tawakkal ala al hayyul ladhi la yamut. Ka dogara ga Allah shi kadai wanda bai mutuwa. Faqala, Allah ya ce da annabi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Wato al'amari ya yi zahi ƙwarai da gaske. Allah ya ce da annabi ne, laqad ja'akum rasulun, ya ku al'umma, haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin kawunan ku, ay minkum, cikin ku, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi, yana da waya gare, ai shadidun alaihi, yana da tsanani gare, ma anittum, duk abin da yake ciki ne akwai wahala ku, to annabi abin nan na da waya gare. Annabi bai son duk abin da zai kawo wahala ga al'umma. Shi shugabanci so ake ga kowane shugaba ya zama azizun alaihi ma anittum, ya zama ku al'umma te duk abin da zai wahalshe ku bai so ne. Haka ake so ga kowane shugaba daga cikin shugabanni. To shi annabi azizun alaihi ma anittum, duk abin da ka wahalshe ku, ai anatukum, duk abin da ciki ne akwai wahala ku, to bai da sauƙi ga annabi, abin nan na da tsanani gare shi. Ai mashaqqatukum, duk abin da akwai wahala ku ciki. Waliqa'ukum almakaruh, duk abin da zai samar da ku abin kyama, to annabi bai so ne. Shi yasa annabi ya wahala wajen kare ƙasa tai, ya wahala wajen kare addini ne, ya wahala wajen kare al'umma tai. Ya yi addu'o'i daban-daban game da ƙasa tai ta haihuwa.
Ya yi mata addu'o'i daban-daban. Ya yi mata addu'a Allah ya sauƙaƙa mata farashi, Allah ya lunka mata albarkan mudu. Ya yi mata addu'a Allah ya ba ta aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Masu neman su rusa ta, ya yi musu addu'a: Allahumma munzila kitab wa mujira sahab wa hazimal Ahzab ahzimhum wa zalzilhum, da ire-iren wannan don ya kare ƙasa ta yi. Ba ɗan ƙasa na nagari ba wanda ka ce Allah shi wace ƙasa, wannan ba ɗan ƙasa ƙware na ba, kuma ba koyi ya kai da annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ka koyi da annabi ba ya roƙon bala'i, bala'i ba a roƙo ne, bala'i ba a roƙo ne, hitina ba a roƙonta, tashin hankali ba a roƙo ne, talauci kuma ba a roƙo ne. Amma wanda ya riga ya samu mutum sai ya jingina ga Allah, ya nemi mahita ga Allah subhanahu wata'ala. To abin da duk adda wahala ga al'umma annabi, annabi ba ya son wannan abin. Harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayi gare ku, an tahtadu. Kullum annabi na son ya ga jama'a te sun shiryu, kullum annabi na son ya ga jama'a te sun shiryu. Bil mu'minina ra'ufun, kuma mai tsananin tausayi na ga mu'minai, ai shadidur ra'afa, mai tsananin tausayi, rahimu, kuma mai rahama ne, yuridu lahum alkhaira, yana nuhin alheri ga al'umma te. Kai ƙoƙari kullum ka zama wannan ita ce manufarka ga al'ummarka, kullum ya zama wannan ita ce manufarka ga al'ummarka. Ka ba su alheri, ka yi musu alheri, ka yi musu addu'a ta alheri, ka kare su daga sharri, ka kare su daga mai su da sharri, gwargwadon yadda kake iyawa. Fa in tawallaw anil imani bika, idan ko suka kau da kai suka ƙi yin imani da kai ya manzon rahama, fa qul hasbi Allah, ka ce ni Allah ya ishe ni, kafi Allah, Allah ya ishe ni, la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, alaihi tawakkaltu, ni na dogara ga Allah, ai bihi wa thiqitu, na dogara ga Allah, la bi ghairihi. Idan mutanen ka sun ka kau da kai sun ka jaye maka, to ka ce ni na dogara ga Allah, hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi, Allah shine ubangijin al'arshi. Al'arshi aljism, wani jiki na babba, ai aljismu mujassamun khalaqahu Allah, jiki na mai jiki wanda Allah ya halitta. Wa amara mala'ikatahu bi hamli, ya umarci mala'iku ne su ɗauko shi. Wa ta'abbadahum bi ta'zimihi, ya bautar da su cewa su riƙa girmama al'arshin nan. Wa dawafu bihi, su yi dawafi ga al'arshin nan. Kama khalaqa fil ardi baitan, kama wanda Allah ya halicci wani ɗaki nan cikin ƙasa, wato Ka'aba. Wa amara bani Adama bi dawafi bihi, ya umarci ɗayan Adama su riƙa yin dawafi gare shi ne ɗakin Ka'aba. Wasu qibalihi fi sala, ya ce in za su yi sallah su dibi waje ne. Wallahu musawwan ala arshihi, Allah ya daidaita bisa al'arshi ne, bi nafsihi, da kai ne, haƙiƙatan, wato Allah ya daidaita bisa ga al'arshi haƙiƙa ba majazi ba, istiwa'un yaliqu bi jalalihi, daidaituwa wadda ta dace da daraja Allah. Wala na'lamu kayfiyatahu, mu ba mu san yadda sifar daidaita Allah bisa al'arshi take ba, amma dai mun yadda da abin da ya faɗi. Ba mu san wanda abin yake ba, amma dai tun da ya ci ya daidaita bisa al'arshi, mu mun yadda wanda ya faɗi gaskiya ne, don ƙur'ani ne. Al'arshi nan kuma al'azimi, mai girma, al-muhidu bi jami'il makhluqat, wanda ya kewaye dukkan halittu. Khassahu bi dhikri, ya keɓe al'arshi nan da ambato, li'annahu azamul makhluqat, don halittun Allah duka al'arshi ya ɗar girma. Wa rawal Hakim, girman jiki ba girman daraja ba, girman daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗara girma. Wa rawal Hakim fi al-Mustadrak, Hakim ya rawaito cikin al-Mustadrak ala sahihaini an Ubay bin Ka'ab qala akhir ayatin nazalat, aya ta ƙarshe da ta sauko, laqad ja'akum rasulun ila akhir sura, zuwa ƙarshen sura. Sai dai wa huwa qaulun da'ifun, magana ce wadda take mai rauni. Kun ga wannan shine ƙarshen suratul Tauba. Allah da albarka wannan sura da darajar wannan sura da karatunmu da ita da imaninmu da kai, Allah mana roƙonka, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana imani da lahiya, Allah ka warkar da mu daga dukkan ciruta, Allah ka shirya ɗiya, ka shirya iyali, Allah ka shirya zuriya, Allah, da albarkar wannan sura, Allah ka farfado da darajar naira. Allah ka farfado da darajar naira. Allah ka farfado da darajar naira. Allah ka sauke farashi. Allah ka sauke farashi. Allah, da albarka wannan sura, ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka kwantar da hankalin Najeriya da 'yan Najeriya, ka faɗaɗa arzikinsu, ka wadata arzikinsu, ka sauke farashi da albarkar wannan sura, ka zaunar da mu lahiya, ka sa mu cikin waɗanda kake yantawa a cikin wannan na wato rana. Yanzu mun ƙare Suratu Tauba, sai Suratu Yunusa. Ita Suratu Yunusa wahiya makiyya, ta sauka Makka. Wa ayatuha 109 aw asharun, tana da aya 110 ko 109. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, jagora abin da take koyarwa, aljadalu, tana koyar da jayayya, hawla masail aqida, gehen mas'aloli na aqida. Fatahaddathat sura, sura ta yi magana fi isbati infiradillahi ta'ala bil ilahiyya, ga tabbatar da cewa Allah ya kadaita da cancanta da bauta, bi dalalati annahu khaliqul alami, don abin da yasa sura ta nuna Allah shi ɗaya ya cancanta da bauta, saboda shi ya halicci duniya, wa mudabbiruhu, shi ya tsara ta. Wa zakara athara qudrati, kuma sura ta ambaci alamomin kudurar Allah, wa rahmati, da rahamatai, wa ma fil kauni, da abin da ke cikin halittu ne, min barahini, na dalilai, ala azmati wa jalalihi, wa'anda suka nuna girman Allah da daraja ta. Fa abda zalika, wannan har ya kai ila ibdali an yakuna lillahi shuraka, ya kai ga batawa a ce wai wanda adda wannan sifa yana da shuraka, abokan tarayya, fi ilahiyatihi, babu su. Wata haddathat sura, kuma sura ta yi magana an taujihi ila ayatin lahi ta'ala, ta yi magana ita wannan sura game da fuskantar da mutane su kalli ayoyin Allah alkauniya na halitta, ayoyin Allah na halitta, wa ila sunanillah, kuma su dibi sunnonin Allah, fil ardi, cikin ƙasa, fi ihlaki zalimin, yadda ya hallaka azzalumai. Allah ya hallaka azzalumai saboda zaluncinsu. Allah ya hallaka azzalumai saboda zaluncinsu. Wa nusratul mu'minin, kuma ya taimaki mu'minai fi abin fi ihlaki zalimin, wajen hallaka azzalumai. Inda duk aka hallaka azzalumai, to an taimaki mu'minai, mahama kana qudratuhum, duk wanda kudura azzalumai ta kasance, wasu danihin da ikonsu, to in suka ƙi gyarawa, Allah halaka su yake. Haka sura ta bayyana. Wa nuhuzahum fil ard, duk wanda suke da ikon zartawa cikin ƙasa. Wa nusratul mu'minina mahama kana da'afu, kuma Allah ya taimaki mu'minai duk wanda suke da rauni, Allah ya taimake su. Wa ajzuhum, duk wanda sun ka kasa, Allah ya taimake su. Allah ya ce wa mu'minai: "Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Mu'minai, ku kwantar da hankalinku, ku an maɗaukaka, in dai kuna mu'minai, to ku an maɗaukaka. Wal izzatu bil qurunil madiya, shi ana so kuma yayi wa'azi kuma da jama'ar da sun ka wuce. Wato an ce wanda bai lura da wani ba, wanda bai lura da na gaba ne ba, to na baya ne zai lura da shi. Saboda haka ku dibi yadda ya hallaka na alqurunil madiya wa masairaha, da makomarta. Fa zakarat, abin nan, fa zakarat fi zalika qissata Nuh. A cikin wannan bayani sura ta ambaci kissan Nuhu alaihi salatu wassalam ma'a qaumihi, tare da mutane ne. Wa qissata Musa, ta ambaci kissan Musa ma'a Fir'auna, tare da Fir'auna. Wa zakara qissata nabiyillahi Yunusa, kuma sura ta ambaci kissa annabin Allah annabi Yunus alaihi salam, liyatta idza biha man yatta'izu, don mai wa'azantuwa ya wa'azantu da ita. Wa khatamat suratul karima, sura mai karamci ta ƙare, bi amrin rasuli, da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, bil istimsaki bi shari'atillah, cewa yayi riko da shari'a Allah jinjinjin, wasabri ala ma yalqa, kuma shi hankuri da duk abin da yaka gamuwa da shi, mina adha, na cutarwa, fi sabilillah, saboda hanyar Allah. Duk abin da yaka gamuwa da shi akan hanyar Allah, to ya daure. Wa anna Allah sayahkumu bainahu wa baina ma'anidihi, Kuma hakika Allah zai yi hukunci tsakani ne wa baina ma'anidihi, da tsakanin masu jayayya da shi. Allah zai yi hukunci tsakani ne da masu jayayya da shi, wato zai ba shi nasara akan masu jayayya da shi. Wannan shine muƙaddama ta wannan sura, kuma da wannan muƙaddama za mu kwana a nan insha Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana tsoro ne, ya ƙara mana ibada ta da ikhlasi, ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya ƙara mana imani da lahiya, Allah ya sa aljanna makomanmu.